One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Labaran nishaɗin namu na wannan dare. Abubakar Sani, wato ɗan Hausa, wanda ya kasance tsohon mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Duk da cewar har yanzu ana damawa da shi a wannan ɓangare, to sai dai akwai bambance-bambance da ake samu a ɓangaren waƙoƙin da suka yi a baya da waɗanda ake yi a yanzu. To ko wasu irin bambance-bambance ne a cikin waƙoƙin da suke baya da kuma waƙoƙin yanzu?
Gaskiya a jiya tafi yau. Lallai kiɗa da makamantan irin waɗannan su ne ci gaban waƙar yanzu, ba kamar da ba. Da da in za ka yi waƙa da za ta sa kuka, mai jin waƙar sai ya fashe da kuka. Amma yanzu zai wahala, zai wahala, duk da zuciyar mutane wanda lokacin ta yi tauri, zai wahala ka yi waƙa ka sa mutum kuka.
A tattaunawarsa da shirin TV da Hadiza Gabon take yi, wato Gabon's Room Talk Show, Abubakar Sani ya bayyana dalilai da yasa ake kiransa da ɗan Hausa.
Abin da yasa ake ce min ɗan Hausa, gaskiya zai wahala ka ji na yi kwafi kwafin waƙa, ko ka ji ni na ɗauko salo ko na Indiya ko na wato Turawa da makamancin haka. Duk yanda zan waƙa ina yin ƙoƙari na ga na yi kari na Afirka.
Sai ya zayyano wasu daga cikin waƙoƙin da ya rera su a baya waɗanda suka sanya shi ya yi shura a wancan lokaci.
A waƙoƙina da suka yi shura ƙarnin farko, na yi waƙar Aisha. Ya ki taho a barin suna sahiba kina raina, gani na taho gunka tallafe ni dan ƙauna. Na zo ne waƙar ayyaraye mun kame soyayya da ni da ke mun koma dawayya. Na zo ne waƙar yaran ihe muna ta soyayya, wasu ko suna ta jayayya. Na zo ne ɗan ɗanariyar lilo, mata ku zo mu hau lilan ƙauna, iye riyar lilo.
Kasancewar Abubakar Sani ya auri mai kaki, wadda har hakan ya jawo cece kuce, inda ɗan Hausan bai ce uffan ba kan wannan batu, sai a wannan lokaci ya magantu a kai.
Kullum an ce wane mijin sojan, sai a ce tab akwai matsala, za a yi kaza, a za a ji. To ba haka ba ne ba. Soja ta fi sibiliyan daɗi, domin su ba abin da aka koya musu sai yassa yassa. Kullum ladabin girmama na gaba, kullum a yassa suke. Da haka tun da gaba take, gaba kake da ita, kai ne miji. Don haka za ka ji daɗin zama da ita. Haka ni ina ma bawa sibiliyan shawara, ku je ku auri sojoji, suna da daɗin zama, domin su ba abin da aka koya musu sai tarbiyyar yassa.
A ƙarshe sai ya ba da wasu shawarwari ga sabbin mawaƙa da suke shigowa harkar waƙoƙin domin ƙara inganta harkar ta waƙa.
Lallai ya kamata wato mu tsaya mu kula, mu kishin harshen mu, ƙasar Hausa, mu dawo mu fahimce su, mu yi su bisa ƙa'ida domin su taimaki harshen mu.
Yarinya san ki raina na yoniya ni wasu.
Mubarak mai albarka, duniyar nishaɗi.
To da fatan Mubarak za ka buɗe mana ƙofar auro sojoji kamar yadda ɗan Hausa ya ba da shawara cewa suna da biyayya. Bari mu gayyato takwararka Mubarak Aliyu.
Na zo san ki.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.